Ta ga mu gani, Dr. Jalingo, zaka tsaya ɓangaren janibin manzon Allah ko janibin Izala Balalau? Yan uwa musulmi, kauda barna, yaye shubha wani tushe ne cikin tussan addinin musulunci. Wannan yasa Allah mai girma ɗaukaka ya mai da martani ga shubhohi da zantuttukan mushrikai da mabannata. Da haka Allah ya ce wa'anda suke jayayya a cikin lamarin Allah bayan an karɓa ma Allah, hujjar su raunanan nace a wajen ubangijinsu, kuma hushi ya tabbata a kansu. Duk wanda zai yi jayayya da gaskiya, ya kuma jayayya da hujja, ya yi jayayya da ilimi, ya yi jayayya da abin da Allah da manzala suka faɗa, yana tsammanin yana kan wata shari'a ko yana kan wani ilimi, to wannan baya kan komai face rosassar hujja, rubabbar hujja. Yan uwa musulmi, raddi akan yan bid'a da mabannata masu suka ga sunnar annabi ko hana yaduwarta ta hanyar sunan maslaha ko matsalar ai ta malamai ce, ta ɗalibai ce, a dakata a daina maganar a yanzu sai wani lokaci. To yaƙar irin wannan tunane wajibi ne, dan dukkan barna wajibi ne a yaƙe ta, kamar yadda Allah ya ce wala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. To dole a zama ana jihadin magana, jihadin hujja, bayyana gaskiya, jihadin bayyana gaskiya, kowa ko yake wannan gaskiyar. Kuma wannan ba bako abu ba ne, ba sabon abu ba ne muka fito da shi. Balantana ne ce kun cika zafi, kun cika raddi, kowa bai iya ba sai ku. A'a, wallahi maganar raddi addini ne. Qur'ani cike yake da raddi, ya yi raddi ga munafikai, ya raddi ga kafirai, ya raddi ga fasikai, gashi nan wurare da yawa cikin Qur'ani. A sunna ma za ga haka, annabi ya yi raddi ga mutane da dama, Yahudawa, Kiristoci, ya yi raddi ga musulmi munafikai da wasu musulmi muminai da suka yi kuskure, bai shiru ya mai da martani. Haka ga duba littattafan hadisi, babu wani littafin hadisi wanda ke ɗauke da babo ba a ce babin kaza, face wannan littafi yana kunshe da raddi ga ɗaiɗaikun mutane. Ɗauki Sahihul Bukhari a matsayin misali, tun daga Kitabul Iman, wanda shine littafi na biyu a cikin Bukhari, za ga ya ce babu kaza. Kana komawa cikin sharhi sai ma sharhi su ce maka yana raddi ne ga Mu'tazila, yana raddi ne ga Khawarij, yana raddi ne ga Shi'a. Haka yake bin baboban, babin kaza, babin kamar yanzu misali ce bab al-iman yazidu wa yanqus, ko ya ce bab as-salatu min al-iman, az-zakatu min al-iman. Duk wa'annan baboban da ire-iren su raddi ne Bukhari ke yi ga ɗaiɗaikun 'yan bid'a da kuma ƙungiyoyin bid'a da wanda suka yi kuskure na fahimtar wannan addini, ko da ba 'yan bid'a ba ne. To da haka raddi ga duk wanda ya ba daidai ba wani tushe ne a cikin addini. Ga kyakkyawan misali na kawo muku. Yan uwa musulmi, duk lokacin da aka samu wani mutum ya ware wani hadisi ɗaya ya yi suka akan shi, ko ya ce kada a gaya mutane shi, ko kai jama'a wannan hadisi ya yi nauyi da haka a daina faɗa shi yanzu, to son zuciya ce kawai yake kanta. Eh, akwai ka'ida wajen malamai ta karatun aji. Annabi ma yayi karatu irin na aji. Kisa Imam Bukhari a cikin Kitabul Ilm ya kawo babu, ya ce bab man khassa bil ilmi qauman duna akhari. Akwai karatun aji, shi karatun aji yana da kyau. Abinda za a karanta mai yan aji biyar ba shi za a karanta mai yan aji ɗaya ba. To idan ana nufin a dakata a matsayin karatun aji, wannan ba zai zama laifi ba. Sannan kuma dakatawa tana yiwuwa in wata matsala ta yi nauyi, in babu kuma wasu yan bidiya a gefe suna yakar wannan gaskiya. In akwai yan bidiya a gefe suna yada barna, suna yada bata, suna yada ƙarya, suna musunta hadisan manzon Allah, to baya halatta ga kowane malami, baya halatta ga kowace majalisa, komai girmanta, komai matsayinta, ta ce kuma masu gaskiya su yi shiru a rufe bakin su, su kuma mabannata yan bid'a ba su tallata barnar su. Bai yiwuwa. Dole a fito a faɗi gaskiya, domin Allah ya tsare Qur'ani da Sunna, babu barna a cikin su. Duk abin da ke cikin su daidai ne, gaskiya ne. Bai halatta a yi shiru akan barna. Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kanshi da gafara, ya ce idan masu gaskiya suka yi shiru akan bayanin gaskiya, to mabannata za su ci gaba da yaɗa barnarsu, kuma mutane za su dinga kwaikwayon su, suna riƙon abin da suka zo da su. To daga nan sai wayanda suka yi shiru, ma'abuta gaskiya suka ke faɗin gaskiya suka yi shiru wai dan maslaha, to lallai za su faɗa cikin cewar Allah, innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'in illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai la'ana ta shafi mutane. Da haka ƴan uwa, baya halatta a ce ayi shiru akan matsala wacce ke tuni manzo Allah ya bayanin ta. Yanzu misali, ɗauki misali Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ɗaya daga cikin fitattun malamai a ƙasar nan wanda suka yi karatu a Jami'ar Madina, ya fito ya yi bayanin makomar uwayen manzon Allah a lahira. Ya karanta hadisin Anas, annabi ya ce shi da kanshi lokacin da wani mutumin ƙauye ya zo ya masa tambaya, ya ce masa ya Rasulullah, ina mahaifina yake? Sai manzon Allah ya ce masa mahaifina da mahaifinka suna wuta. Ashe Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya ce wannan labarin wahayi ne manzon Allah ya bayar, ilimi ne daga Allah manzon Allah ya bayar. Ko manzon Allah ya ce wata rana na nemi izinin Ubangiji na in nema ma mahaifiyata gafara, ya ki bani izini. Na neme shi in je in ziyarci kabarinta, ya bani izini. Duk wayannan hadisai suna cikin Muslim, ba su da ta suka. Jalo Jalingo ya zo a media ya ce ya wa'annan hadisai a darussa, a karatuka, ya ta bayanin wa'annan hadisai, kuma ya sha alwashin cewa zai ci gaba da bayanin wannan matsala har sai mutanen Najeriya sun fahimce ta da kyau, sun gane, sun yarda da abin da manzo Allah ya faɗi. Ai nan take sai ƴan Shi'a, ƴan ɗariƙa suka bore, suka dinga ma Jalo Jalingo raddi nan da can. Duk wani shafi zaka buɗe za ga raddi ne ga Jalo Jalingo. Ƴan Shi'a, ƴan ɗariƙa, kai har ƴan izala suka ta mai raddi a fili a bayyane. To ana nan ɗaliban da ta wuce, sai ga wani jawabi ya fito daga fejin abin nan ƙungiyar izala cewa majalisar zartarwa ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Balalau sun kirawo Jalo Jalingo, sun yi zama da shi, sun shawarce shi da ya dakata da wannan magana, ya daina yaɗa ta, kuma duk inda aka rubuta matsalar a wani feji na ƙungiyar a goge, a dakata daga maganar. Kuma ga dukkan alama Jalo Jalingo ya aminta da abokin karawarsa Professor Pakistan, wanda shi ya ta maganganu a Kano, yana mai masa da raddi. Bayan an gama taron sun yi hoto a wajen taron, suka kuma yi tsaye tsaye suka yi hoto, aka kuma nuno gashi Jalon yana gaisawa da Pakistan, alama yanzu an sulhunta. To wannan ba dama bace ta izala, ba dama bace ta wata ƙungiya a duniya. Maganar manzon Allah ba wanda ya sai ce a dakata daga hudinta, alhali ga Shi'a, ga ƴan ɗariƙu suna ta faɗin kishiyarta. Idan Balalo zai iya ya dakatar da ƴan Shi'a daga cewa uwayen manzon Allah mu'minai ne, suna cikin aljanna, dan sun ce wai da Allah ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, ƴan Shi'a suka ce abinda Allah ke nufi, Allah shine wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi kana sallah da kuma jujjuyawa ka a cikin masu sujada. Sai suka ce wai duk uwayen manzon Allah kaf masu sujada ne, da haka dukkan su mu'minai ne. Duk uwayen manzon Allah babu kafiri ciki, tun daga farko har ƙarshe dukkan su mu'minai ne. Kaga kenan haka kan manzon Allah da Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi cewa dan wuta ne Abdul Muttalib. Allah ya saukar da aya akan ka a nema masa gafara. Allah ya ce manzo Allah kai haƙuri, baka iya shirye da wanda kake so, ana nufin Abdul Muttalib. Manzo Allah ya zo wajen baffansa Abu Talib yana ciwon ajali, ya ce ya kai baffa na ka ce la ilaha illallah. Karshe ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, ya ce shi zai mutu akan addinin Abdul Muttalib. Addinin Abdul Muttalib addinin sujada ne, addinin Allah ne. Kai Abdul Muttalib kakan manzo Allah ne, ga aya ta ce ka a nema masa gafara. Kuma Allah ya ba annabi haƙuri ta baka iya shirye da wanda kake so, ni nake shirye da wanda nake so daga dama. Abin kuma ya kai ga ƴan Shi'a har sun ce a daina karanta suratu Tabbat Yada. Sun ce gaba ɗaya musulmi su daina karanta Tabbat Yada, tunda a cikin ta akwai sukar baffan manzon Allah. Allah ce tabbat yada Abi Lahab wa tab. Da sun ce gaba ɗaya wannan sura ba ta karantuwa, a daina karanta ta. Da su a wurin su Abu Lahab tunda baffan manzon Allah ne, mumini ne, dan aljanna ne. To Balalo zai iya tsare irin wa'annan rayuka su dinga yaɗuwa? Balalo zai iya tsaye da rayukan ƴan ɗariƙa da ke cewa dangin annabi ahlu fatara ne, ahlu fatara ko za su tsira ko za a musu jarabawa, ko su karanto ayoyin Qur'ani da tunzira qauman ma atahum min, su ce irin wa'annan ayoyin suna nufin ai uwayen annabi ba a masu wa'azi ba kafin zuwa annabi, ba wanda ya karanta da su, ba wanda ya kira zuwa ga tauhidi, da haka su ne ahlu fatara, da haka ƴan aljanna ne, ko kuma za a musu jaraba a ranar alkiyama. Su jawo ayoyi su fassara su da fassarar da ba wani magabaci da ya fassara ta, wanda mu ka'ida ne a wurin mu, duk ka ja ayar Qur'ani to fassara mana ita da abin da magabata suka fassara. Idan Balalo zai hana wayancan, zai ce su dakata, to sai a duba masa cewarsa da majalisarsa, Jalo ya dakata. In ko bai iyawa, to zai yiwa ko ana tallata barna, ana faɗin abin da yake aka san abin da Allah ya faɗa, ana faɗin aka san abin da manzo Allah ya faɗa, kuma a zo a ce ayi shiru a dakata. Ɗan uwa musulmi, wannan matsala malamai suka kashi uku game da ita, makomar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ta farko ita ce wadda Ahlus sunna suke kanta, cewa uwayen manzon Allah suna wuta. Kuma cewa uwayen manzon Allah suna wuta, wallahi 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 bai taba janibin manzon Allah da komai ba. Wannan magana ba sukan manzon Allah bace, ba rena manzon Allah bace, ba jafa'i ba ne ga manzon Allah, ba jingina manzon Allah wata nakasa bace. Dan irin wannan Allah ya jarabi maji daɗin sa, dan lelansa kafin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma annabin mu maji daɗin Allah ne, dan lelan Allah ne, khalilullahi ne. Annabi Ibrahim Allah ya jarabe shi da wannan. Ga aya nan cikin Qur'ani qarara, Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Lokacin da bayani ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa babansa makiyin Allah ne, wato dan wuta ne, shi sai ya baranta da shi. Har yake roƙon Allah yana cewa ya Allah kakka walakanta ni gobe kiyama, wato kakka nuna min babana cikin wuta. Amma Allah bai karɓa ba. Annabi ya faɗi cewa Annabi Ibrahim zai ga baban cikin wuta, ya zai ce masa to na hana ka yin shirka, na hana ka bauta gumaka, baka bi ni ba, sai suka makoma in ta kai ka. Sai ce to yanzu kam ba zan saba maka ba. To ina lokaci ya wuce. Hadisi na cikin Muslim, yana cikin Bukhari, karara Annabi Ibrahim zai ga baban cikin wuta. Kaga irin wannan abu da Allah ya jarabi annabi da shi, da rashin shirye uwayensa, ya jarabi Annabi Ibrahim da shi. Ko duk abin da zaka yi sai ka ta surutu kawai, ka ce ai baba, ai ba baban Annabi Ibrahim ake nufi ba, ai abin da ake nufi wai babban sa ake nufi. Wanda kuma a larabci in an ce al'abu daban, in an ce al'ammu daban. Amma duk da wannan ka'ida sannan na a larabci.
Wasu malamai suka yi ma Allah yaji, Allah ya ce baban Annabi Ibrahim, to suka ce a'a, ba babansa ba ne. Sannan ku bibi Annabi Lut da Annabi Nuh, matayensu abokan kwanciyarsu kafirai ne, da nassin Qur'ani Allah ce kafirai ne. Kuma Annabi Nuh da Annabi Lut ba su iya amfana masa komai. Ka taba ji ko da wasa wani musulmi ya ce a'a, ya za a ce mata annabi ta zama kafira? Ka taba ji? Ba ka taba ji ba, kuma zaka ji ba. Duk musulmi sun aminta su ba yancin ba annaba ba ne manzanni. Kasancewa matayensu kafirai ne suna tare da su har suka mutu, wannan ya cutar da annabi annabawan? To aka zama uwayen annabi suna wuta, bai cutar da annabi ba, bai rage martaba da girma da janibin manzon Allah ba. Da suna yaudara ku ce kaji manzon Allah ma sun raina suna ma suka manzon Allah. Da ba mu muka faɗa, manzon Allah ya faɗa. Kuma a hadisin da baya da masoka ta fuskar isnadi ko matani, baka iya suka hadisi. Duk abin da masu suka suka faɗa game da hadisin ƙarya ne, son zuciya ne, jahilci ne. Malamai masana hadisi sun tabbatar da wannan hadisi tabbatacce ne, gaskiya ne, wahayi ne manzon Allah, Allah ya masa ya gaya masa abin da ke faruwa a lahira game da mahaifansa. Kuma ko da duk ahlul fatara ƴan aljanna ne, ko da nasi ya zo karara da cewa ahlul fatara dukkan su ƴan aljanna ne, in manzo Allah ya ware ya ce banda wani, banda wani, banda wani, akwai wanda sai sa su? Ba wanda ya isa. Balle ko ahlul fatara kashi uku ne: akwai wanda sako ya isar musu, wanda ƴan aljanna ne; akwai wanda sako ya isar musu suka canza, cikin su akwai mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin Ibrahim ya zo musu suka canza suka bi bautar gumaka; akwai wanda sun riski manzon Allah sun bi shi. Wannan shine kaso uku da malamai suka yi bayani na ahlul fatara. Balle ku zo kuna ce mana ahlul fatara, ahlul fatara, ku jawo mana ayoyi a cikin suratul Fatir, ku jawo mana ayoyi a cikin suratul Qasas, ku jawo mana a cikin Taha, ku jawo mana wa ma kunna mu'azzibina a cikin Isra, ku ce ai Allah bai azaba ga wanda sako bai zo masa ba. Bayan haka ƴan uwa, wannan abin da ya zo a cikin wannan hadisi shine fa abin da sahabbai suka aminta da shi. Da haka muna kalubalanta duk wanda ke musunta wannan hadisi ya kawo mana wani mutum guda cikin sabon annabi da ya musunta inna abi wa abaka finnar. Wallahi babu. In ku akwai, muna jira. In kana da wani sahabi da ya musunta wannan hadisi da annabi ya ce babana da babanka suna wuta, ko na nemi izinin Ubangiji na in nema mahaifiyata gafara yaƙi, in kana da wani magabaci cikin sabon annabi, muna jira daga yanzu har lokacin da ka samu dama ka zo ka yi bayani duk inda kake a duniya inda wannan sauti zai kai maka. Sahabbai suka ji wannan magana sun karɓe ta hannu biyu, suka sallama, suka yarda da abin da manzo Allah ya faɗi. Ko kwankwanto tamba ba shakku bai shiga zuciyarsu ba wallahi. Dan wannan magana ta fito daga wanda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai daga baya ne, bayan sahabbai sun wuce gaba ɗaya, a tabi'a ma ba mu taɓa samu ba, a cikin malamai ne na baya baya aka fara samun mutane sun kasu gida uku. Wasu suka tabbatar da abin da annabi ya faɗa, inna abi wa abaka finnar, suka ce gaskiya ne, dan haka makomar uwaye manzo Allah wuta kamar yadda ya faɗi. Wanda cikin wayannan malamai akwai Imam Abu Hanifa, akwai Imam Al-Baihaqi, akwai Imam An-Nawawi, akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai Ibn Kathir, akwai babban malamin hadisin nan a wannan zamani Muhammad Nasiruddin Albani, akwai babban malamin nan Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, akwai Muhammad Salih bin Uthaymeen a wannan zamani, da sauran malamai daban-daban sun tafi akan wannan ra'ayi, sun tabbatar da wannan hadisi, sun yi bayani wajen tafsirai daki daki. Na uku, wasu kuma suka ce sam sam, suka kora wannan hadisi, suka ce bai yiwuwa a ce tsatson manzon Allah ya zama wuta ta shafe shi. Annabi ya fito daga cikin tsatso alakakke tun daga Annabi Isma'il har zuwa kan uwayen shi. Tun da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah kuma ya karɓa. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya ce ma Allah ka nisantar da ni da zuriyata daga bautar gumaka. Suka ce dan haka tsatson manzon Allah kaf ba wanda ya bauta ma gunki har uwayen shi. Sai suka mance da Allah ya ce lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyyati, Allah ya ce la yanalu ahadi adh-dhalimin. Ga wata aya can yana roƙon Allah zuriya ta su zama mutanen kirki. Allah ya ce a'a, azzalimai cikin su ba su zama haka ba. Kaga dan bid'a sai ɗauki wata aya mance da wata aya, alhali Qur'ani na fasara sashin shi da sashi. Wajnubni wa bani an na'budu al-asnam ba tana nufin cewa duk zuriya Annabi Ibrahim ba wanda zai bauta ma gumaka ba, ba ta nufin haka. Dan ga Bakara ta tabbatar muna da yayin roƙo akan cewa zuriya ce ta zama akan tauhidi, Allah ya ce azzalumai cikin su ba za su samu wannan alƙawari ba, bai masa wannan alƙawari ba. Da ku da Allah ya ce waja'alha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un, wasu kenan ba su zama ba, wasu ba su dawo ba, wasu suna nan kan bata. Zaka ba kowa ke cikin tauhidi ba cikin uwaye da kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana kuma cewa ba aiko masa manzo ba, bayani kan wannan ya gabata. Zaka duk wata aya zaka faɗa akan wannan bayani ya gabata. Bayani akan cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai baka kyauta gobe kiyama har sai ka yarda. Suka ce to jama'a, tsakaninku da Allah, annabi na yarda a ce uwaye ne na wuta? Yana yarda a ce uwaye ne na wuta? Duk kyautar da Allah zai bashi ya bashi, amma zai yarda a baro uwaye cikin wuta? Ai dole sai an bashi kyautar su. Sai mu ce hayya, a ce kun yarda suna cikin wuta kenan, kenan kun yarda ceto za su samu kenan, ashe kun yarda kuma. To amma kuma sun manta da ceto ba mai samun shi mai imani, sai wanda ya mutu kan tauhidi shi ke samun imani. Kuma Allah ya suka mutu suna kafirai, mu kuma su wuta. Duk sun manta da wannan. To wasu malamai sun tafi akan wannan, sun ce uwayen manzon Allah 'Yan aljanna ne. Suka kawo dalilai daban-daban wanda babu wani magabaci da ya gabace su. Da zaka tsure suka ce masu wannan aya da kuka ja, ku gaya mana wani magabaci cikin magabata cikin sahabbai ya riga ku fasara ta haka, ko ya fasara ta da kuka fasara ta, za su gaya maka ba. Cikin kuma wayannan malamai akwai As-Suhaili, akwai Al-Imam Al-Qurtubi, akwai Ibn Hajar Al-Haytami, akwai Mulla Ali Al-Qari, malamin da ya sharhi littafin Ashafa. To shi malami yana zantuka ne gaskiya guda biyu. Ya wallafa littafi da ke tabbatar da maganar farko cewa uwayen manzala suna, ya kawo dalilai da hujjoji. Amma a cikin sharhin Ashafa sai wata magana da ke saba ma wacce. Kaga sai ka zo ka tabbatar mana da wacce magana ce ta riga wata cikin wa'annan maganganu guda biyu. Amma duk da haka na saka cikin wa'anda suka ce uwayen manzon Allah za su samu tsira, 'yan aljanna ne. Akwai Fakhruddin Razi, Al-Fakhr Razi a cikin tafsirinsa, akwai Ibn al-Arabi al-Maliki, akwai malamai da yawa sun ɗauki wannan janibi. Sannan Abu Hayyan kuma ya ce, ‘'yan uwa, wurin ga mahu gaskiya, asalin matsalar cewa uwayen manzan Allah ‘'yan aljanna ne, muminai ne, ‘'yan Shi'a suka faru wannan magana. To kun ji tushen magana, ‘'yan Shi'a su suka faru wannan magana. Wasu suka zo suka bi, sun san asalin magana daga Shi'a ne ko ba su sani ba, duk da wanda ya zo ya bi, to asali dai magana Shi'a ya bi. Ga abin da dai Allah ya faɗi subhanahu wataala. Kuma ko cikin tafsirin ayan nan, wala tusalu an ashabil jahim, ka duba tafsirin ahlus sunna sun tattauna wannan matsala. Ashe dan me za a ce wai a dakata, alhali ga 'yan Shi'a ga 'yan ɗariƙa suna tallata magana? Zaka jama'a, wannan matsala ita muka ji tsoronta muna jami'ar Madina. Shi Jalo ya san me nake faɗa. Muna jami'ar Madina, ɗalibai sun yi mitin akan cewa shin in an dawo Najeriya a shiga Izala dan a gyara kurakuran da ke cikinta, ko kowanne mu ya da'awa ta shi kadai ba ƙarƙashin ƙungiya ba. Ibrahim Jalo Jalingo yana cikin suka ba da shawara a shiga ƙungiya, a shiga ƙungiya a gyara. To dama abin da muke ta jin tsoro kenan, ka zama kana cikin ƙungiya a sa maka da baibiya, sai abin da ƙungiya take so ka faɗa, in baka faɗa abin da take so ka faɗa ba, shi kana dakatar da kai ko a kore ka. Yanzu da Jalo ya ce masu, to gaskiya ni ba zan tsaya ba, da kun ji sanarwar dakatar da Jalo Jalingo daga shugabancin majalisar malamai ɓangaren Balala. Irin wani ta faruwa tun Izala tana haɗe, da mutum ya fito da wata gaskiya sai a ce an kore shi ko an dakatar da shi. To ga abin da ke jin tsoro ya faru. Abu na uku, 'yan uwa, wasu malaman suna ganin cewa matsalar nan mu kama bakin mu mu yi shiru. Wasu malamai suna ganin wannan matsala mu kama bakin mu mu yi shiru, kamar sake cewa komai kanta. Haka Imam Al-Fakihani, Tajuddin Al-Fakihani, shi abin da yace kenan. Shi yana ganin matsalar nan Allah kaɗai ya san ina ne makomar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kama bakin mu mu yi shiru akan ta. Haka Imam Al-Fakihani yace wallahu a'lamu bi hali abawaihi alaihi salatu wassalam. Yace Allah kaɗai ya san makomar su, haka mu kama bakin mu yi shiru. Mun yadda mu yi shiru, wanda suka haifa bai yi shiru ba, ya faɗi makomar. In ka ya maka nauyi kai shiru, shikenan kuma sai ka ce kowa ya shiru. Haka As-Sakhawi shi ma abin da yace kenan, yace wa ana ara al-kaffa anil khawdi fil amri nafyan wa isbatan. Yace ni kawai na gan jama'a mu yi shiru, kada mu ce ga makomarsu, kar mu ce ga abin da ba makomarsu ba, kawai mu yi shiru, kan mu tabbatar kan mu kore abin da manzo Allah ya faɗa, za a ce kan mu tabbatar kan mu kore. To jama'a, kun je da wannan bayani yake a dunkule a gurguje, saboda matsalar Izala tana da mabiya da yawa. Wanda ya ji an ce majalisar zartawa ta ƙungiyar Izalar Balalau ta ba da wannan umarni, shikenan tace sami'na wa ata'na, sam'an wa ta'a, mun ji mun bi. To kaji illa da ke ciki. Hukumu ila salatikum yarhamukumullah.